Malam Nura Arzar, don girman Allah ka rantse da Allah kamar ka yarda Malam Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don girman Allah na ce. In ka san kana son Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wannan rantsuwa mu ji.
Na fahimci kai ma ɗan wani saƙon ne.
A ni na ce in dai kana so Muhammadu Rasulullah.
Ba ka tsoron Allah, ba ka da gaskiya, saboda kana amfani da lambobi daban-daban. Wannan ya nuna kai ma ba mai gaskiya ba.
A na gama kan kana so Muhammadu Rasulullah kai muna wannan.
Kana lambobi daban-daban, kana bugowa da lambobi kala-kala. Na tabbatar cewa ba mai gaskiya ba ne.
Wallahi ba gaskiya ba ne wannan magana. Tsakani da Allah na kira ka. Numa na ce in kana son Muhammadu Rasulullah kai muna wannan rantsuwan mu shaida ka fi da mu cikin wannan shakku.
Ka zo ka same ni, ni da kai mu zauna.
Allah na jin ka, yana ji na. In kai
Wannan ya nuna kai ba mai gaskiya ba ne, domin daga yau kwana 3 ka bugo da lamba ta kusa 10. Ya nuna mun kai ba mai gaskiya ba ne.
Na ce in Allah ya ji rantsuwan, ya shaida rantsuwan, in ba ka faɗa gaskiya ba ya sauko maka da hasarin mota. In kana so Muhammadu Rasulullah ka yi rantsuwan mu ji. In dai kana so Muhammadu Rasulullah, mun gama ka da Allah, ka yi wannan rantsuwa. In dai gaskiya kana so Muhammadu Rasulullah, manzon Allah, annabin tsira, ka yi rantsuwan ga ka fidda mu cikin shakku, mu san kamar kana yin su da Allah ne. Domin ka mini shari, ka ce ina da nambobi da yawa, wannan shari ne ka ge ni kai mini, baka da dalilin wannan magana. Aka kuma ka ce Malam Abdul Jabbar ya karbo kwangila ne, aka ce kai rantse da Allah kan wannan, sai ka kasa. To ya za ka ta magana kuma ka kasa rantsuwa ka tabbatar kaman kana fadan gaskiya, sai ka ce dole ne a yadda? Aba kai ma al'umman manzo Allah adalci ba baba. In kana so manzo Allah, yi rantsuwan, na gama ka da Allah azza wa jal. In kana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rantsi da Allah kaman ka yadda kaman Malam Abdul Jabbar bai so manzon Allah kuma ya zage shi. A wannan wani abu ne mai sauƙi da za ka kai. Ubangiji yana tare da kai, yana tare da ni, yana jin mu, ya zamo shaida kan wannan rantsuwan da za yi. In ba ka fada gaskiya ba, Allah ya sako maka da hasarin mota. Ko asarin motan kake tsoro ne, Sheikh Nura Arzai? To na sake ina fidda asarin motan inda shi ke firgitar da kai. Domin biragan kan baka son asarin motan nan. Ta kaka za ka yi magana kuma ka ku shirya sharri kan mutum, kana gudun ka rantse da Allah kamar ka yarda kamar ya zage manzon Allah. A wannan ya gwada kamar duniya ma kenan kake gudun wannan rantsuwan, ina ga lahira baba. Me yasa kuka doki yan siyasar Najeriya kuka aje su matsayi za ku kwaikwayo da su, kuka aje manzo Allah gefe? Inda za a yi kwaikwayo ne, ya za a yi kwaikwayo da Ganduje alhali ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga adalci nan, ya za a yi kwaikwayo da yan siyasa? Haba baba, a ji tsoron Allah.
Lamba ka ƙwaya nawa ce?
Eh?
Lamba ka ƙwaya nawa ce?
Namba na na ransa da girman Allah azza wa jal ɗaya ne.
A ƙarya kake, kaga ya nuna cewa ba ka da gaskiya.
Zai maka wani magana ka fahimci wani abu, in gwada maka yanda wannan shani yake. In kana cikin ƙasar America, in ka kira wani daga Nigeria, kiran na zuwa wurin gwamnatin Nigeria telecommunication, su suke tura kiran ka nan namban da zai kake kiran. To wannan wurin nan suke sake nambobin, amma ba mu nan America muke da namba daban-daban ba. Duk wanda yake ya san shanin kire-kire da ke America da Nigeria, in ka tambaye su za su gaya maka wannan magana. Shi yasa na ce ka na ransu da girman Allah azza wa jal da kace ina da nambobi sun kai 10, da girman Allah in dai na yi karya kan wannan, Allah ya sako min da gaggawan azaba, ya hada ni da asarin mota.
Tun da kake bugo min lamba kowace daban take.
To abin da yasa shi nake gaya maka matsalan shi ne in ka kira Nigeria, kamfanoni MTN da sauransu.
Ban yadda ba.
To ka tambaye wani ya gaya maka.
Ban yadda ba.
To na maka rantsuwa na ce na rantsu.
Ban yadda ba.
To kai ka yarda kamar na da nambobi?
Ai ni kai yanzu ban sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ban kuɗin ban tabbata ba.
Wallahi ni musulmi ne. Kaga na maka rantsuwa.
Da na san ka shine in kai rantsuwa na san ka san Allah yanzu ai arne ma yana rantsuwa da Allah.
Amma ashe sa muke mubahalance, in kariya na yi Allah ya kama ni. She na ce maka na rantse da Allah ni musulmi ne, suna na Fuad Umar. Iyaye na musulmai ne, kakanni na musulmai ne, kowa cikin iyali na da dangi na musulmi ne. Kaga na ga maka na yi rantsuwa.
Sai mun bincika mun gani.
Eh?
Sai mun bincika mun gani.
Addini ya ce ka bi ka mini wannan bincike ka tabbatar ni musulmi ne?
To ai in dai za ka yi mu'amala da mutum, ai kamata ka sani musulmi ne ko musulmi ba.
A manzo Allah bai yi mu'amala da kafurai ma ba, balanta na musulmi?
Ai ya yi mu'amala da kafirai, ya san kafirai ne.
To she ni nace maka ni musulmi ne, kaka mini shakkan wannan sha'anin Allah ne, ka yadda ni na ce ni musulmi ne. Me yasa kake shakka? Kaga wannan addini bai ce kai shakka musulunci na ba fa. Manzo Allah bai ce kai wannan ba.
Ina kokon gaskiyar ka.
Amma kai gan kwankwanton
gaskiya. Ka bugo mun da lambobi sama da ɗaya.
To kila Allah ke sake wa domin ya masa maka kai rantsuwan. Me yasa kake kiyan rantsuwan?
Ka bugo min lambobi sama da ɗaya.
Sama da ɗaya nawa, adadin nawa ne?
Nuna min.
Lambobi nawa ne?
Yana nuna min cewa ba ka da gaskiya.
To amma abin da na faɗi, ka san Malam Abdul Jabbar, ka san abin da kuka faɗa game da shi, ka ce ya karɓi kwangila. Rantse da Allah kaman ka san.
Yana kotu. Yanzu kotu tana can tana bincike a kansa.
A
wani haka ba za mu yi wata magana a kansa ba yanzu sai abin da alkali ya yi.
A manzo Allah da ya zo da yi mubahala da mutanen kafuran, ai shi bai aje wani alkali ya yi wannan, ya ce tsakanin da Allah.
In ya fito sai ka zo gani gashi ga iyalinsa ga iyali na alabashi sai mubahala. In ka san abin da ake kira mubahala, haka aka yi da annabi da waɗanda ya yi mubahala da su.
To al'umma kai rantsu, al'umman duniya da suke ji kamar ka rantsu da Allah.
In kana da ilimi.
A kace ka rantsu da Allah kamar Malam Abdul Jabbar ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi wannan rantsuwan. Ji rantsuwan nan, kace ka rantsu da Allah ya zage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Magana tana kotu.
A'a, wannan bai hana ka kai rantsuwa da Allah ba, ba haramun ba ne.
Wannan kotu.
A'a, wannan bai hana ka.
Ba a abin alkali yana, idan in kana da ilimi, in ka san addinin musulunci, idan alkali yana yin magana akan wani abu, to wani baya shiga.
Ina ba ni hadisi da manzo Allah ya ce kaka yi rantsuwan dai alkali na cin case, kaka yi rantsi da Allah ka tabbatar da gaskiyar magana. Na hadisi yake. Ka ce addini ya faɗi, shi yasa ba mu hadisi na ina yake.
Ka je ka bincika a cikin littafin hukunci.
A kai
Idan alkali yana magana akan wani abu, to wani baya shiga.
kai ka ce addini, Kai ka ce addini ya faɗi haka ne, sai na ce ina addini ya faɗi, na hadisin nan ko aya alqur'ani.
Ai ni ba na magana sai wanda addini Magana sai wanda addini.
A ka gani. To na rasa da Allah wannan magana ka ce addini ya hana ka faɗi wannan nan ba shi ciki, ba gaskiya ba ne. Babu wani hadisi, in akwai ka kawo. Kana neman anyan da zaka Kana neman anyan da zaka gudu ne ka kai wannan rantsuwa, sai ka ce addini ya hana ka.
Sai baka da ilimi.
Ina addini musulunci ya hana ka rantse da Allah ka tabbatar da gaskiyar magana? Bab, sai dai ya ce ka yi, addini ya yarda da yi. Ina ya hana ka ka yi? Ka kawo hadisi in akwai shi ko aya alkurani. Aya ne dungu Allah ya ce manzala zai yi wannan mubahala ne, bai ce wai wani alkali ba, tsakanin shi da Allah, Allah zai hukuncin nan gaggawa. Ka gani ko asalin motar ne kake tsoro ne? Malam, asalin motar da na sa cikin da kila shi na ce karansa da Allah kai kariya, Allah ya sako maka da asalin mota, shi kake tsoro ne? Shan janye wannan in sake rantsuwan. Karansa da Allah kuma kaman Ganduje bai taba baka kyautan kuɗi ba. Rantse da girman Allah, na san kakan baka yawa, ka san mun sani, ka gani ko Allah ko. Malam, rantse da Allah kaman shi gabna Ganduje bai taba baka kuɗi ba. A ka gani, ka gani, ka san ya sha baka kuɗi saboda ƙoƙarin da kuke yin cikin makirci da kulle-kulle ma Sheikh Abdul Jabbar. Ka sani. An baka shaka rantsuwan na mara.
Sani kuɗin nan kwana nawa zaka ci shi? Ka ta mini shari, kace ina da nambobi kusa sama da 10. Eh, a wannan ka mini shari. Ka neme gafara kan wannan sharin nan, domin gaskiya ni ban ji daɗin wannan sharin da kai mini nan ba. Ya zaka ce ina da nambobi?
Ka bugo mun da lamba sama da ɗaya.
Adadin nawa ne?
Lambobin da ka bugo daban-daban daban duk suna.
Sun kai kamar nawa?
Ina nuna baka da gaskiya.
A nambobi guda nawa ne?
Ina nuna baka da gaskiya.
Nambobi guda nawa na kira ka da shi?
Ka bincika.
To wannan bai hana ka yin rantsuwa. Wannan ya hana ka.
Ya nuna baka da gaskiya.
Me yasa ban da gaskiya? Abin da na tambaye ka ka yin nan na rashin adalci ciki. Rantsuwa na ce ka rantse da Allah. In ka yarda Malam Abdul Jabbar ya zage manzo Allah. Na batun ban da gaskiya ciki. Ko baka son ka yi rantse da Allah nan, kana son ka yi rantsuwa da wani dan siyasa ne? Ni Allah na ce ka yi rantsuwa da shi. Sai ka yi rantse da Allah.
Wannan magana tana kotu.
A'a, Ubangiji
Magana tana kotu, wannan alkali yana nan yana bincike.
A'a, wannan Ubangiji bai hana ka kai rantsuwa mutane al'umman manzan Allah su
Alkali yana nan yana bincike. In alkali yana shari'a, wani daga waje baya sa baki.
A'a.
In alkali ne ne.
In ji musulunci ya faɗi haka nan?
In kai kana da ilimi.
Musulunci ya faɗi haka nan koya?
In kana da ilimi.
Kai ka ce musulunci ya faɗi da zu, aka ce ka kawo hadisi ka kasa.
Ni karatu na shari'a na karanta gaba ɗaya.
To ka kawo inda shari'a.
Karatu na shari'a na karanta gaba ɗaya.
To ina shari'ar musulunci ya ce kaka rantse da Allah?
Kai ba wanda za a yi ma wannan magana da kai ba ne.
A'a, baba, ka hankuri. Ina shari'ar musulunci ya ce kai ka rantsuwa?
Domin ya nuna kai ba mai gaskiya ba ne. Saboda ka bugo mun lamba yau kwana 3, ka bugo lambobi da yawa. Wata ma kana ɓoyewa, kana sa private number. Ni suna nan.
Allah akbar. Allah ke Allah ne to wannan ya nuna maka kaman Allah ke mamakayen shi.
Ya nuna baka da gaskiya.
Ka gan kana gan abubuwa daban-daban.
Ya nuna baka da gaskiya.
A ya nuna Allah na mamakayen shi ne.
Ya nuna baka da gaskiya.
A'a baba, ya nuna Sheikh Nura Arzai Ya nuna kaman Allah na mamakayen shi, domin gashi nan yana gwada maka abubuwa kala-kala, kada kanka yana baka mamaki.
Ya nuna baka da gaskiya.
Yana baka mamaki. Ubangiji kenan ko yana nina ina taimaka maka ma ne ka wanke hannunka cikin wannan shari kasira. Taimako ma ne. Taimako ne baba. Sheikh Nura Arzai, ka ji tsoron Allah. Shari shari.
Ya nuna baka da gaskiya, kana bugo lamba da lambobi daban-daban. Ya nuna baka da gaskiya.
A'a, wannan ba A'a, ana ga maka ba wannan maganar ka ba haka nan ba ne. Na tuna maka bayani, ka fahimce ni tsarai. Amma kana gudu rantsuwan nan. Kai kai Sheikh
Ya nuna baka da gaskiya.
Sheikh Nasiru Kabara.
Ya nuna baka da gaskiya, lambobin ka daban-daban kake ta bugo lamba.
Sheikh Nasiru Kabara dan shi Sheikh Nasiru Kabara dan shi Sheikh Abdul Jabbar, ka san masoyi manzo Allah ne, yana son manzo Allah, bai zage manzo Allah, bai zage shi, yana son shi.
Ya nuna baka da gaskiya.
Amma Sheikh ku je ka kulle
Kar ka sako, kar ka daina sako magana Shehu Nasir Kabara. Ya riga ya rasu.
Dan shi ne. A'a, dan shi ne kuma.
Kuma mutane sun san matsayinsa ilimi.
Dan shi ne ya mishi tarbiyya na son manzo Allah.
Ka daina sako sunansa, muna magana da ɗansa ne kurum.
Eh, amma shi baban shi na Sheikh Nasir Kabara ya ba shi tarbo na son manzo Allah, bai karantar da shi kiyayyen manzo Allah ba. Yayan shi ba su kin manzo Allah. Ya da ku zo ku mai yayan shi tarko? Sheikh Nasir Kabara, ya zaka zo kai ma dan shi tarko? Sheikh Nasir Kabara shi kana gan kamar shi ya doki kiyayyen manzo Allah ya sa cikin zuciyar yayan shi? Sai kai rantsa da Allah kan wannan mana. Ka san shi, ka san shi sarai, ka san Shehu Nasiru Kabara, ka san mutum ne da yake yayan shi duka so manzo Allah yana jikinsu, ba masu mai ba ne, amma zagi manzo Allah ba shi cikin shanin su, ka sani sarai. Kuma ka san maulidin da Sheikh Abdul Jabbar ke yi cikin Kano, ka san shi ne babban maulidin da yake ya fi na kowa yawan jama'a, maulidin manzo Allah. Mai kin manzo Allah yana yi wannan maulidi, in dai ba son duniya da son zuciya ba. Mai kin manzo Allah yana yi wannan maulidi. Ka sani sarai, ka taba shaida maulidi, shi yasa kake gudun rantsuwan nan. Ka sani.
Ina gane kai, ina tuhumar cewa ba ka da gaskiya saboda kana bugo lambobi daban-daban.
Baba, wannan bai hana ka rantsuwa kamar Malam Abdul Jabbar.
Mai gaskiya ba zai yi haka ba.
A kai ka ce Malam Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah.
Mai gaskiya ba zai yi haka ba.
Kai ka ce Malam Abdul Jabbar ya zagi manzo Allah, aka ce ka rantsu da Allah.
Mai gaskiya ba zai yi haka ba, kana bugo lambobi daban-daban.
To baba, yi rantsuwa kamar Malam Abdul Jabbar, ka yarda kamar ya zagi manzo Allah. Allahu akbar.
Zan shiga sallah, ka san ni musulmi ne.
Allahu akbar. A Allah nan da zaka je ka yi sallah na shi na ce kai rantsuwa da shi.
Allah akbar. Shi wanda zaka je kai masallan nan, shi na ce kai rantsuwan nan, in kai kare sauko maka da hasarin mota. Kaga ikon Allah.
Ni dai ina tuhuma cewa gaskiyar ka daban, domin kana bugo waya daban-daban.
Allah da kace zaka je kai masallan nan, wanda zaka je kai masallan,
Kana bugo waya kana bugo waya da lambobi daban-daban.
Shi Allah
Yana nuna cewa akwai alamar rashin gaskiya tare da kai.
Shi Allah da kace zaka je kai masallan nan, shi nake ce ka rantse da shi, rantse da wannan Allah nan kamar ka yarda kamar Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Buga waya da lamba daban-daban. Buga waya da lamba daban-daban alama ce ta rashin gaskiya.
Allah da zaka je kai masallan nan, rantse da wannan Allah nan kamar ka yarda Malam Abdul Jabbar ya zage manzo Allah.
Buga waya daban-daban alama ce ta rashin gaskiya a wurin mai yin haka.
Kan ka kasa. Amma kana ce zaka je kai sallah, Allah nan shi na ce ka rantse da shi kamar ka yarda Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ka kasa. Wannan Allah nan kake masalla ka gamu da shi fa.
Wannan magana tana kotu.
Malam Nura Arzai, ka gamu da shi fa. Inda ka yarda da maganan kana faɗa da ka yi rantsuwa yi.
Wannan magana tana kotu.
Amma kana gudu.
Magana tana kotu, alƙali yana bincike.
Ya Allah, kana gudu. To Allah ya sa ka gane. Addu'an kenan, Allah ya sa ka gane. Ka sani ina ga maka yan siyasa abin da za su baka na wani kudi kudi, wani wato kankana shinkafa, buhun shinkafa da mai su kawo maka gida, kuna dun mai kare wani, mai kare wani. Ran sai da Allah malam, ran sai da Allah kawai. Ran sai da Allah kamar kaya da Malam Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Magana tana kotu.
A'a, nace Allah ne zaka je kai masallan nan, ran sai da shi.
Tana kotu.
A'a, ran sai da Allah. In kana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyanka a wannan lokacin, kai ran sai da Allah kamar kaya da Malam Abdul Jabbar ya zage manzo Allah, bai so manzo Allah.
Magana tana kotu.
Bai hana kai rantsuwa ba. Mu ba ka yarda da rantsuwa da Allah bane. Kai ka ce kai musulmi ne, ba ka yarda da rantsuwa da Allah ba? In kai musulmi ne kamar da ka faɗi na yi rantsuwa da Allah mana. Ina na ce wani turu ne sai ka ta ma Allah.
Na zo masallaci zan yi sallah.
To Allah ka Allah To in mun sake kira kai tuba.
Na zo masallaci zan yi sallah.
Allah
Ina cewa dai baka da gaskiya saboda kana bugo da waya da lambobi daban-daban.
To baba, Allah kara maka hankuri, gaskiya muke nema. Baba ya salam. Unbelievable. Kun ji mamakin Allah. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallon ka. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallon ka. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallon ka. Ka ce wai Abdul Jabbar ya zage annabinmu, amma fa abin mamaki ka kasa ka yi rantsuwa. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallon ka. Ina fata ka yi tuba kafin ka tafi a can lahira. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallon ka. Ka nemi gafara a wurin Abdul Jabbar, in ba haka ba azaba ne ke jiranka a can lahira. Nura Arzai ka sani fa Allahu yana kallonka. A lahira ka sani fa Ganduje Ba shi da mulki fa. Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka. Shinkafanka da kudinka ba za su yi cecenka ba. Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka. Yan siyasa da sarakai, kowa na ta nafsi nafsi. Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka. Abdul Jabbar, ka kwanta da hankali, Allahu na bayan gaskiya. Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka. Ni ne naku Fuadu ne, na shirya wannan baitoti, ku kula da zalunci, ku tuna da lahira. Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka. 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 Nura Arzai, ka sani fa, Allahu yana kallonka.